Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a filin Idon Mikiya, wanda ke zo muku a matsayin wani ɓangare na shirin Karin Kumallo a gidan talabijin na Farin Wata. Yau a zauren namu, wanda ne Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Umar Faruk Musa, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma Umar El Faruk Ahmad, shi ma da ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ma'aikacin gidan rediyon Vision FM. Akwai kuma Abu Mungadi, ɗan jarida mai sharhi kan al'amura na yau da kullum. Shirin Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya yana yin fashin baki domin ilmantar da masu kallo akan irin rahotannin da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A filin namu na yau za mu leƙa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, inda wata tsohuwar jakadiyar Najeriya a ƙasashen waje, musamman a ƙasar Namibia, Lilian Ono, ta yi fallasa, inda ta rubuta takardar koke a dangane da irin almundahana da take zargin ana yi a cikin wannan ma'aikata ta harkokin waje, ba wai kawai ta kuɗi ba, har ma da wajen ƙarin girma. Umar, abin mamaki ne a ji jakada ko tsohuwar jakadiya sun fito suna faɗin irin ɓannar da ake yi a ma'aikatarsu. Kuma wannan bayanan da take yi ta ambaci sunaye da al'amura da suka faru daban-daban daban-daban. Ka karanta wannan wato koke na ta ko petition da ta rubuta, wanda ta aika su wurare da hukumomi daban-daban domin a bincika. Shin ko za ka takaita mana irin zarge-zargen da ke kunshe cikin wannan takardar koke ta?
Wato Ambassador Lilian Ono jajirtacca ce, kamar yadda kafofin watsa labaran da suka wallafa labarin nan suka nuna. Kuma in ka duba a takardar koke da ta rubuta Minista Geoffrey Onyeama da ƙaramin Minista Zubairu Dada da babban sakatare na minista, wato ma'aikatar ƙasashen waje, Gabriel Aduda, za ka ga cewa ta ba da bayani daki-daki akan kuɗaɗen da ta taras da tana ambasada ta Najeriya a Namibia, da ta kashe kuɗin, da abun da ta bari, da wanda kadda ta tara an yi, da kuma badakalar da aka tafka akan kuɗaɗen nan da ta baro. Ta yi maganar zargin Ali Gombe da wani Abdullahi Madobi da wani Isaac Bada da dai waɗansu ma'aikata na ofishin jakadancin. Ba ma a nan ba, ta ce irin wannan abun da ake tafkawa a wannan ofishin jakadancin da ta yi aiki a kai, irin haka yana faruwa a kusan kowace ofishin jakadanci da Najeriya take da ƙasashen waje. Ana ɗiba kuɗaɗe, ana aringizo, ana zamba ta hanyar ba da kwangilolin iska da kuma allowance allowance na banza, da kuma koke-koke na cewar wai ba a samun kuɗin nan ko kuma babu su. In ka tuna shekaru kamar 3 zuwa 4 da suka wuce, gwamnatin Buhari ta yi ƙaurin suna akan cewar ta daina baiwa ofisoshin jakadanci na Najeriya da ke waje kuɗaɗe, wanda ya kawo gurgunta ayyuka, ana ta koke-koke sunan ƙasar ya ɓaci. To wannan labarin da ta fitar da kuma shaidu da asusun da ake da kuɗaɗen nan da aka fitar da kuɗi, kuma tana kira ne a yi bincike, domin idan ba a bincike a hukunta mutane da ke tafka irin wani badakala. Ta ce ba ta ga ranar da ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje ta Najeriya za ta warware kanta daga wannan almundahana ake tafka ba. A zahiri ta zargi ma'aikatar cewa ta zama cibiya ta tafka irin wannan taɓargaza, ta wannan zamba da ake yi wanda da dukiyoyin 'yan Najeriya. Ta tura wannan koken har majalisar ƙasa domin can ma a bincika. To amma mataza, abin da ke daban ciwo daban tsoro shine in aka samu ma'aikaci ya yi irin wannan fallasar, sai ga galibi ba a mamai da hankali, domin a wurin a koke da ta rubuta ba magana kuɗaɗe ba ma, ta ce hata da aika wakilai da canza musu aiki, ko da an kama su da laihi, ko da an tabbatar da jami'i ya yi barna, an kama shi, an yi bincike, an tabbatar da zargin nan, sai ga cewa ba a ma canza masa gurin aiki. To irin waɗannan abubuwan da ta bayyana, wato abun damuwa ne a ce ma'aikata ta Najeriya mai hulɗa da ƙasashen ƙetare A gwamnatin da take cewa ta zo ta yaƙi cin hanci da rashawa, ta gyara sunan Najeriya a ƙasashen waje, ina ganin da walakin goro a miya.
Ngadi ya taɓa aiki a ma'aikatar harkokin wajen nan ta ƙasashen waje, kuma na san kana da ɗan bayanin yadda al'amura suke tafiya a wurin nan. Me za ka iya ƙarawa a kan, ko kuma me za ka iya cewa game da wannan jerin zargi da ita wannan tsohuwar jakadiya ta Najeriya ta yi?
To, wato wannan ko kunnuwa ba su kai ba na manyan zarge-zargen da ke cikin ko kuma badakalar da ake ta zargin ana yi a wannan ma'aikata ta harkokin ƙasashen waje. Ma'aikata ce wadda take da ɓangarori da yawa waɗanda an daɗe ana tafka ta'asa, amma kuma wuri ne inda yake da wahala hankalin gwamnati ya koma can har ta yi bincike. Ba don komi ba saboda ana mai gudanar da mahi yawan harkokin wannan ma'aikata a wasu ƙasashe na duniya. Saboda haka abubuwan da ake yi nesa suke ga idanun masu bincike, masu sa ido. Amma wannan karo da aka yi sa'a, ita wannan ambasada Lilian ta fito da yake ita 'yar cikin gida ce, ma'aikaciyar wurin ce, ta fito da 'yan ɓannace-ɓannace da take ganin an yi a ƙaramin ma'aikatarta, domin ofishin jakadanci na Najeriya da ke Namibia ƙarami ne bisa ga manya-manyan ƙasashe irin su China, America, Ingila, Faransa da sauransu, inda yake da biliyoyi na kuɗi da ake turawa a wurin.
Ƙaramin ofishin jakadanci
Sai an sami wani lokaci in ana so a yi badakala matazo, za a dubi ƙaramar ƙasa wadda an kasancewa babu wasu ayyuka da ake yi na cin kuɗi a wurin, sai a zabga mata kuɗi wajen kasafin kuɗinta, kamar irin ƙasashen Nijar, ƙasashen Togo, ƙasashen Mali, ƙasashen da irin su Namibia ɗin nan da Liberia. Za ka ga kai kawo na manyan mutane babu shi a ƙasar, domin ba za ka kwatanta yawan bakunci baƙin da ke zuwa Dubai daga Najeriya, manyan mutane, ko Ingila ko Afirka ta Kudu, ba za ka kwatanta su da wato ƙasar Namibia ba.
ko Afirka ta Kudu
To sai a ɗebi budget, kasafin kuɗi na abin da ake kira protocol, wato ɓangaren hidimar baƙi, sai a banka masa kuɗi a ƙasar Namibia, inda aka san cewa a shekara kila ba za a samu baƙo 10 daga Najeriya waɗanda manya-manya masu buƙatar irin wannan hidimar ba. Bayan kuwa kowace awa guda ana samun dubban, wato gomomin baƙi a wasu ƙasashe irin su America, kamar New York, kamar Washington da sauransu. To me yasa ake zuba kuɗi wurin? Ana dankara kuɗi wurin domin aikin nan na foreign affairs yana ba da dama idan aka wata, wato a ɗebi wasu kuɗi daga ofishin jakadanci na wata ƙasa a yi aiki da su a wata ƙasa. Akwai wannan damar, wato ta zirga-zirgar kuɗaɗe. A ce misali ofishin jakadanci na Germany shi ya yi aiki kaza ko ya karɓi baƙi kaza, ko kuma ma'aikatan foreign affairs za su je Germany, sai a ce Namibia ita za ta biya su kuɗaɗensu na allowance. To duk ire-iren waɗannan hanyoyi ne na cin kuɗi, hanyoyin protocol. Da kuma ɓangare guda na cin kuɗi kuma shine na ɗauka haya. Wato da yawa da gangan wasu ƙasashe inda Najeriya take da gine-gine na kanta, sai ta ɗauki haya, kuma sai kaga ta bar nata amma ta ɗauki haya saboda a yi a ringizon kuɗin biyan hayan. Wani ɓangare kuma shine na ɗaukar local staff, wato ƙananan ma'aikata waɗanda ake ɗauka 'yan ƙasar da ake kai.
na cikin ƙasa,
Su ma za ka ga an ɗauki adadin da babu su amma a ce akwai su. To sa'an nan babban wuri kuma inda ake sata da zamba shine inda ɓangaren da ake kira consular, waɗanda ke ba da izini na shigowa ƙasar Najeriya. Idan za ka shigo nan za ka je a yi maka visa misali.
visa.
Nan kuma ɗan Najeriya wanda ke buƙatar passport in ta ƙare amma yana China yana so ya dawo gida, can zai je a yi mai sabuwar passport. To wannan wurin harajin da ake samu dukkan mafi yawan shi sama da faɗi ake da shi, bai shiga aljihun Najeriya. To wannan kaɗan kenan daga cikin manya-manyan ɓarnonin da ake yi a foreign affairs. Idan shekara ta ƙare, kuɗaɗen da aka zabga aka jirge su a wasu ƙananan ƙasashe, sai a bi ana ride su, kuma za a ɗauki ma'aikata waɗanda aka san cewa 'yan kanzagi ne, ƙananan ma'aikata, sai a tura su can a ba su dama domin su je su aiwatar da shara na sauran kuɗaɗen da suka rage. To manyan mutanen su suna nan sun san komai da ke faruwa.
Ko kuɗaɗen da aka saida ofisoshin jakadanci na Najeriya da ke wasu ƙasashe waɗanda ba a komi da su, don kamar kaga irin New York, ofishin jakadancinmu na Manhattan yana ɗauka ya kusan girman ma'aikatan ma da headquarter ta take Abuja, amma kuma ba a komi da shi, fulo guda kawai ake amfani da shi. To duk daga baya zamanin Obasanjo ya ce a je a sassai da su, amma ƙarshen ta wurin wannan cinikin an tafka badakala ta miliyoyin daloli, amma kuma binciken da an kasa da masu binciken da waɗanda suka sa su, kowa ya yi shiru saboda an samu da an kai.
Umar El Faruk Ahmad, maganar cin hanci da rashawa a Najeriya ita ce dai kullum ake magana matsayin babban matsalar da ta hana ci ƙasar ci gaba. A kuma ƙasashen duniya har jerin sunayen ƙasashe ake fitarwa a nuna ƙasa kaza ita ce ta biyu da ta cin hanci da rashawa da sauransu. So da dama za a rubuta irin waɗannan takardu na koke wanda ya kamata a bincika, sai ga ba a mai da hankali wajen bincikawa ba. Muna maganar abin hukumar nan ta NDDC wadda aka kafa domin raya yankin Niger Delta na misali nake ba da, ba ƙaramin ɓanna ake zargin an tafka ba a nan. An zaburo kamar an za a yi bincike da gaske, abin sai ya zama hanzarin dan mando. Kana da ƙarfin gwiwa cewa ga yadda aka tawo da yaƙi da hanci da rashawa, duk wani wuri da aka kawo ma gwamnati hujja na ko kuma zargi da hujjoji, da gaske za ta mai da hankali a kwakulo abubuwan da suka bace?
To, Matazu, wannan abu ne wanda masu iya magana suke cewa da kamar wuya, tunda kusan hukumar ma da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ma an fuskanci matsaloli da dama wadda na rashin gudanarwa yadda ya kamata da kuma sakaci da aiki da ba bori kai ya hau duka, kuma an gabatar da rahoto ga shugaban ƙasa. Har yanzu 'yan Najeriya suna jira a gabatar da wani abu da ake gani zai zama kamar aya akan duk wani waɗanda ake gani suna aikata cin hanci da rashawa, akan shi shugaban ma EFCC kenan, Ibrahim Mustapha Magu, da aka dakatar. To in ka ɗauki abin da ya shafi haka, shi ma kamar yadda kai kwatance da hukumar raya yankin Niger Delta, abu ne da ake zargi an bi ta ƙarƙashin ƙasa har an sa majalisa ta yi shiru, kamar ma sanarwa aka ba da ta wato hannun shi jagoran majalisa akan cewa an ma shafe batun bincike akan wancan magana ta wato Niger Delta, wadda aka ga ɗaya daga cikin wato mahukunta a wurin, Professor Punde, ya haɗi kamar wadda ya sume akan ana gabatar da bincike akan shi. To kaga irin waɗannan matsaloli suna da yawa. Kafin rahoto da wannan tsohuwar jakadiya ta ba da, wato Lilian Odo a Ono, akwai wani rahoto da ita ma Katrina Lang, wadda ita ma wato babban kwamishina ce, kusan ita ma jakadiya ce ta ƙasashen Turai, wadda ta ba da rahoto irin yadda ake kashe kuɗaɗen 'yan Najeriya a ƙasashen ƙetare, wadda akalla wajen tafiyar da harkan ilimin ɗalibai. To kaga shi ma wancan rahoto babu abin da aka yi a kai. Don haka irin waɗannan rahotanni za dai su ta fitowa ne 'yan Najeriya su san irin giɓin da aka kasa cikewa, sannan kuma a gane irin matsalar yadda ake wawurewa Najeriya kuɗaɗe. Domin kusan kowa idan zai hau mulki a Najeriya, idan bai waɗannan alƙawura na yaƙi da cin hanci da rashawa ba, wato ƙarfafa shi kanshi tsaro da raya tattalin arziki, waɗanda su ne manyan matsalolin Najeriya, wadda in aka magance waɗannan matsaloli ukun da shi shugaba Buhari ya alkawari a farkon zuwan shi zai magance, to Najeriya ba ta da sauran matsaloli. Matsalar ilimi za a iya samun shi domin cin hanci da rashawan ne ya sababa shi. Hatta matsalar jakadancin da ake magana shi ma da ake gani wasu na wato shiga abubuwan da bai kamata ba, a yi kutse na kuɗaɗe da cushe, duka kaga cin hanci da rashawa ke kawo shi. In ban manta ba, an taɓa ba Pauline Tallen jakadanci, an taɓa sa sunanta a jerin jakadu na Najeriya a ƙasashen waje, Pauline Tallen ta ƙi amsa. To idan ka lura da girman matsalar cin hanci, ba kawai iyaka ofishin jakadanci ya tsaya ba. Wurare daban-daban an gano cewa ma'aikatan gwamnati da majalisar ma da fannin shari'a duk wurare ne da suka ɗabi'antu da harkar cin hanci. Da haka duk wanda ya sha alwashin zai yaƙi cin hanci a matsayin shi na shugaba, musamman ko shugaban ƙasa ko gwamna, to ya zage dantse cewa dole sai ya yaƙi duka waɗannan ɓangarori na mulki kafin ya kawo ƙarshen matsalar cin hanci da rashawa.
Umar, akwai hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, kama daga ita EFCC, ICPC ne, sannan su kansu majalisar ƙasa suna da nasu bincike da suke yi. Idan muka waiwaya ba za mu ga ai lokacin da suka tashi bincike suka yi kan tsohon sakataren gwamnati Babachir Lawal dangane da zargin almundahana da kuɗin Da aka waye domin ayyuka a arewa maso gabacin Najeriya, a binciken nasu ya yi tasiri. Shin wane ne za a fi dogaro da shi idan matsala irin wannan ta taso? Ina ne mutum yake da ƙarfin gwiwa cewa in ya kai a za a bincika?
To abu ne mawuyaci a hakikance ina ne, sai dai mutum ya bi ko ta wace hanya, wato ya je EFCC, ya je ICPC, ya je kuma majalisa. To amma duk inda ka je, idan dai ba a so a yi binciken, in ba a son a yi gaskiyar, akwai hanyoyi daban-daban da ake bi a lalata magana. Hukumomin da ke gudanar bincike a Najeriya ana zargin su cewa a cikinsu akwai bargurbi, aka yi kashe mu raba tsakanin waɗanda ake bincike da masu bincike, kamar yadda ta bayyana a lokacin da ake binciken EFCC ƙarƙashin shugabancin Ayo Salami. Ai yan EFCC da kansu suka je suka bayyana wa kwamitin irin abubuwan da suka zargi Magu ya hana su dire bincike bayan sun fara shi. Ya za a ce shugaba ya hana a dire bincike bayan an fara shi, amma canza wa jami'i gurin aiki domin a anshe takardun binciken a ba waɗansu da ake so su yi abin da ake so? Ba wanki shefa yanzu kaga shugabancin ya sukukuce ya lalace. To haka za a bi sauran majalisa ma, in ka kai kuka, in ka kai koke a rubuce, za a fara binciken a taso mu kamar za a yi da gaske, amma sai ka yi magana an zuba mata ruwa. Ana zargin 'yan majalisa dama suna matsa lamba wai magana bincike domin su anshi na goro ne. Ba mamaki akwai waɗansu lokuta da ake dire na gaskiya kamar da ta faru da Babachir Lawal, amma shi wannan na NDDC da aka faro shi, ai kaga labarin ya sha ruwa, kuma badakalar ta wuce ta Babachir. Barnar da ake zargin an tafka a hukumar NDDC, wanda ma ke minista wurin zargin shi ake, ana tuhumarsa na yin badakala yana gwamna, shi aka zo aka ba wannan mukami. Kuma ana cikin binciken nan na majalisar kasa, ɗaya da wanda aka kawo ya some maganar ma aka daina bin, har ma sanarwa sun ba da cewa an daina wannan binciken. Fadar gwamnati, inda nan ne ya kamata a ce a sa ido akan kuɗaɗen da gwamnatin ke ta tura hukumar NDDC, kuma ana ganin cewa wanda ake da kuɗin nan, can ma an zargi cewa waɗansu mukarrabai na shugaban ƙasa an sa su a cikin maganar nan, shi yasa binciken ba zai ci gaba ba. Kuma aka naɗa ma shugaban wucin gadi wanda bai cikin dokoki kantoma aka naɗa musu, wanda bai cikin ƙudurori ko dokar kafa NDDC, amma kuma aka yi haka aka tabbatar. Duk magana ce ta ce hanci da rashawa matazu da idan wanda bata yi gaske ba, magana yaƙin ma zai kukuce mata, domin duk inda magana ta taso ga hujjoji masu ƙarfi sai a zuba mata ruwa, kuma ba a ci gaba da ɗaukar matakai ba.
Mun gadi duk magana da ake ana ta magana gwamnati, gwamnati, gwamnati. Waɗannan hukumomi su ne gwamnati ta kafa domin su yaƙi cin hancin nan da rashawa. Idan kuma su sun ma ba su tsira daga matsalar cin hanci da rashawan ba, shin ko duk yadda shugaba ya so ya gyara, ta ina zai faru?
To kwasai rariya dole na ya san dole ta zubar da ruwa, domin 'yan Najeriya tun wurin zaɓe an yi kuskure da dama, an bar waɗansu waɗanda ba su cancanta, ya kamata a ce suna gidan yari, amma yanzu suna nan majalisa suke ma mutane dokoki, kuma da su ne ake tunanin a yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Domin talakan Najeriya irin sakaci da duhun kai, waɗansu kuma ganganci da kwaɗayi ya sa an taru an zaɓi waɗansu mutane waɗanda ba su da gaskiya, an tura su, an ce kuma su za su yi ma mutane dokoki, kuma su za su yaƙi da rashawa. Har yanzu ban manta fa da maganar nan da marigayi Sanata Nuhu Auna ya yi, wanda ya kalli 'yan uwan shi zaune cikin majalisa ya ce da yawa nan akwai waɗanda ba su da dalili na shigowa gidan nan, kamata ya ce suna gidan yari. Saboda shi a matsayin shi na tsohon mataimakin sufeto janar na 'yan sanda ya yi binciken waɗansu su da yawa, ya kama su da laifuka da yawa. To haka Buhari ya yi, ya kau da kai ga laifukan waɗansu mutane saboda siyasa da biyan buƙatar waɗansu mukarrabai nashi, aka kawo waɗansu waɗanda ana binciken su da laifi. Bai kamata a ce ka yi gwamna ana bincike da laifin kayi badakala da biliyoyin nairori, a ce kuma an ɗauko ka a yi ma minista, kuma ministan da kai za ka kula da wata hukuma wadda za a tabka a jibge waɗansu biliyoyi na nairori na al'umma ba. Kaga da ganganci ne gwamnatin Buhari ya yi wajen naɗa waɗansu ministoci.
To kaga idan muna da irin waɗanda mutane da ake faɗa marasa gaskiya, waɗanda ake ta zargi, waɗansu suna kotu, waɗansu su ma an yanke masu hukunci, an ɗaure su daga gidan yari, Uzo Uja Kalu daga gidan yarin Suleja aka dawo da shi majalisa ya ci gaba da zama. To ire-iren su ne za su yi yaƙi da cin hanci da rashawa Matazu? To shi kan shi wannan ministan Akpabio ana cikin binciken shi da laihin da zargin wato ya yi sama da faɗi da miliyan 81,000 na jihar Akwa Ibom, ya zo ya yi takarar sanata ya ci sanata. Da ba don Buhari ya ɗauke shi ya mai minista ba, da shi na cikin sanatoci waɗanda in an malahin cin hanci da rashawa su ne za a ce su je su binciko. To idan muka koma EFCC, ai Ayo Salami ya faɗi, kuma magana shi ta yi tasiri ƙwarai da gaske. Matsawar ba a bar kai ɗan sanda ya jagoranci hukumar EFCC ba, shi ko ba zai, don ɗan sanda in ka ba shi jagoranci kahin ka ce kwamo duk ya zagaye kan shi da 'yan uwan shi 'yan sanda. Saboda haka da aka kai Magu lokacin zamaninsa, kamar a ce kwabo ya cika wannan hukumar da 'yan sanda, kuma kowane ɗan sanda ya zo sai ya kwaso 'yan sanda ya tara. Ga ƙarancin 'yan sanda sun yi karanci a ƙasa, ana neman ƙari, amma kuma an kwashe su, madadin a bar su je su yi yaƙi da ta'addanci sai aka tara su cikin hukumar EFCC. Ga shugabansu Magu, an zo an yi bincike dame dame, ga wannan kwamiti na bincike ya same shi tun daga kai har ƙasa, daba-daba da ƙazanta. To wannan hukumar ce kake tunani? Kuma wanga da aka ba, aka ce shine yanzu mai riƙon ƙwarya a madadinsa bayansa, kowa ya san cewa tare ake zargin sun aikata duk abin da Magu ya aikata, kuma yaron Magu ne, kuma an danganta shi da wasu daga cikin barakalolin da Magu ya yi, amma kuma yana nan shi ke riƙe da wannan hukuma. Shi ne za ka zo yanzu a ce a yi binciken wata hukuma an ci hanci da rashawa?
Abin da nake cewa, shin tankaɗe da rairaya kenan idan matsalar cin hanci da rashawa ta game ko'ina, yana da wahala a samu wasu, ba zai zama ƙaramin aiki ban ce babu ba, masu gaskiya da za su zo a sa su gaba su yi aikin nan bilhaƙi.
Bai da wahala Matazu, bai da wahala. Abinda yake da wahala shine gwamnati wadda ta zo yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan gwamnatin propaganda ta zo da shi domin yaƙi da cin hanci da rashawa akan takardun jaridu da talabijin ba shi ba ne yaƙi da cin hanci da rashawa. Propaganda ya fi yawa bisa ga gaskiyar lamari. Murtala Muhammad, Allah ji kanshi, cikin wata 6 ya gyara Najeriya. Duk wani wanda aka zargi ko aka tuhuma da cin hanci da rashawa ya san inda dare ya masa, waɗansu har an kai su gidan yari an tsare. Abinda aka zaci Buhari ya zo ya kenan, sai dai kawai ya buge da an gaje.
To wannan dai gwamnatin farar hula ce ta demokradiyya, ba gwamnatin soja ba. Umar, na ga kamar akwai bayanin da ke son ka ƙara.
Yanzu nake so in ƙara shi ne, ai wato tashin farko da Buhari ya naɗa Ibrahim Mustapha Magu a matsayin shugaban riko na EFCC, ya share sama da shekara 5 yana yi ba tare da an tabbatar da shi ba, ba tare da majalisa ta amince ba shi ba, bayan ofishin tsaro na DSS mai tantance wanda suka cancanci a basu aiki ya ce bai cancanta a bashi ba, amma aka bashi dama ya yi kusan shekara 6 yana yi. Ta ina kake tsammanin za a yi tsina na abin ƙwarai a ciki? To tun nan gwamnati bata nuna cewa da gaske take yi ta zo da zumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Kuma tun a nan aka san cewa kamar ba shi ba Buhari ma ne ke jagorancin ƙasar ba. Domin me? Domin sai baya nan ake tura sunan Ibrahim Mustapha Magu. Wa ke tura shi? Ofishin mataimakin shugaban ƙasa shi ke tura sunan Ibrahim Mustapha Magu. So biyu majalisa tana ƙin amincewa da ana tura sunansa. A karo na farko aka kira shi wai domin wai ya kare kanshi, domin duk ana so ai abin da ake yi. A matsa majalisa sai ta yi, majalisa ta ba shi dama ya zo ya kare kanshi daga zargin da DSS ta yi masa, da ya ya kasa kare zargin nan, da haka ta ƙi ta amince a tantance shi. Amma Osinbajo da mukarrabansa lauyoyi yan uwansa suka fito suna cewar su da Magu auren zobe, ko an ƙi ko an so, ko dokar ƙasa ko ta yi ko bata yi ba, sun hiddo da bayanai da ke nuna cewar shugaban ƙasa na da damar ya baka damar ka yi ta riko har sai illa masha Allahu, ko har sai gwamnatin shugaba Buhari ta ƙare. To amma da dubu ta cika Sai gashi yau Mustapha Magu an yi bincike, kafin ma a yi zurfi a binciken shi ma ya sani cewa kujerar nan ta riga ta salwanta. Yanzu hukuncin da ake jira kuma ana neman a shirintar da magana, domin watanni bayan an gama binciken nan an kasa fitowa a samun hukumar sabon shugaba bisa ga shawarin da Ayo Salami ya ba da, kuma an kasa gurfanar da Magu a gaban kuli domin ya amsa zarge-zargen da aka mashi a gaban wannan kwamiti.
Umar El Faruk Ahmad, wato aka dubi al'amura na Najeriya daga bayanan da suke yi, kamar irin da ake cewa zamani ne na Annabi Shahu, kowa ya zo ya wafci nashi ya wuce. Anya in aka ci gaba da tafiya haka, duk magana da ake na gyaran tsaro ko ilimi ko menene, ga alama duk wasu kafofi da ya kamata su yi aiki ba za su yi aiki ba, tunda in ana ganin cewa mafi yawan waɗanda suke ɓanna suna tsira, kila kalila ne daga cikinsu har ake sanin ma ko su tozarta cewa sun yi wannan ɓanna.
To dama kusan duk maganar da ake ta yi wa shi shugaba Buhari kenan, akwai waɗanda suka zagaye gwamnatinsa kuma su ne 'yan hana ruwa gudu, kuma ya ce bai aminta da wannan magana ba. To kaga dole ne ba za a ga ci gaban duk kowane fanni da ya alkawarin za a ci gaba ba. Don haka a fannin cin hanci da rashawa har yanzu jam'iyyar PDP mata ce wato 'ya'yanta ake kamawa ma ba waɗanda suke cikin jam'iyyar ta APC ba. Kuma kamar yadda Kamar siyasa ake yi, amma yi zargin cewa in dai ka shigo cikin jam'iyyar APC Ka tsira, kuma an ga alamun tsira tunda Ozu Oje Kalu yana cikin jam'iyyar APC ne aka mai hukunci, aka ga ya fito kuma ya sake komawa majalisa, duk da cewa an sake taso da magana, amma kuma bata kai kwarin abin da aka yi wa shi Dariye da Jolly Nyame ba a matsayinsa na tsofaffin gwamnoni da aka zarga da cin hanci da rashawa aka kuma tsare su, wadda PDP tana da hujjoji da za ta ce wato ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ana amfani da ita wajen yaƙan waɗanda ba sa cikin mulkin da ake yi a halin yanzu.
Kamar siyasa ne ake nan. ka tsira.
To da haka akwai gyare-gyare da ake buƙatan yi idan dai tabbas da gaske ake son a yi gyaran. In kuma dama dai an zo a ci kasuwa ne, to lallai alamu sun nuna tunda ba inda aka kai a yaƙi da cin hanci da rashawa, ballantana a inganta tsaro ko ilimi ko samar da ruwan sha ko kuma inganta rayuwar ɗan adam da aka yi alkawarin ginawa.
Mun gadi na ga kana muhimmi, kila akwai abin da za ka kara.
Wato ai abin da dai kowa ya sani ne zan kara matazu. Bincike a Najeriya ya dogara ga wa za a bincika. Magana duk wani a yi bincike a Najeriya bata taso ba. Idan kaga ana bincike, ana zalbata bincike, ana ƙara ruruta wuta a yi bincike, to ka tabbatar da cewa ko dai ɗan adawa ne ko kuma wanda ba shi da uwa a murhu, wanda bai da kowa. Amma da zarar bincike ya shafi waɗansu shafaffu da mai, binciken nan ko an yi shi ko da an ya to ba haka aka yi da Babacir ba, aka matsa aka yi bincike, to an yi binciken, amma kuma ina Babacir? Lafiya lau. Nan da ranmu muka ga an yi wani abu a Kano mai ban tsoro, inda tare da haɗin kan waɗansu ma'aikatan hilin jirgin sama aka sanya ma waɗansu 'yan Najeriya ƙwayoyi cikin kayansu suka je Saudiya. Saudiya, gwamnatin Saudiya ta kama su, aka kai su hursuna da suna dab da fuskantar hukuncin kisa, aka dawo da su. Gwamnatin Najeriya ta kwato su, aka sa kwamitin bincike. Har yau baka ji bincike ba. Waɗannan mutanen da aka sa cikin fargaba da tashin hankali da zaman kasu a Saudiya sun dawo Najeriya, amma waɗanda suka yi sanadin aka sa su da hannunsu aka yi a filin jirgin sama na Kano, jami'an migration da jami'an tsaro na wurin nan, ba wanda aka kama, ba wanda aka yi makomi har yanzu.
Nufi ko migration?
Migration da custom da duk jami'an da suke da hannu na tsaro a wannan lokacin, waɗanda aka zarga, aka nuna, aka ce ga da wane da wane, har yanzu ba wanda aka yi wani abu, kuma ba sakamakon bincike, ba a koma cewa komai ba. Haka ne ya faru a kotun Katsina, inda aka sa joji ya sa hannu aka saki mai laifi. Gwamnatin Katsina ta kasa hukunta waɗanda suke da hannu cikin wannan abun, ba a yi masu komi ba, ba a ce ma jama'a komi ba. Don haka bincike a Najeriya ana yi ma talaka ne ko wani mara gata.
To madalla, nan za mu dasa aya a filin namu na wannan lokaci. A madadin waɗanda muka kasance tare da su, wato Umar Faruk Musa da Umar El Faruk Ahmad da kuma Sha'ibu Mungadi, Abubakar Matazu ke cewa sai an ji ku.